اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون هطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كأرض السماء والأرض، أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu wannan farfajiya ta masallacin Randa Bawul Unguwar Rogo Sokoto, inda muke haɗuwa a wannan lokaci don karanta Alkur'ani mai girma da fassara a wannan wata. Muna cikin mun kai azumi kenan na wuni 23. Allah ya karba.
Amin.
Yanzu mun shigo dare na 24 kenan.
Na'am.
A hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444 kenan, daidai da 14 kenan ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Muna roƙon Allah shi muna muwafaka akan wannan aiki, ya yi sakamakon alkhairi ga dukkan masu ɗawainiya akan wannan aiki ta kowace fuska.
Amin.
Muna cikin suratul Hadid, mun kwana ne cikin aya ta 20 daidai.
Na'am.
Ko yanzu dai ita za mu ci gaba don ba mu gama ta ba.
Na'am.
Ilamu.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون هطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah madaukakin sarki ya ce i'lamu, ku sani, annamal hayatud duniya, lalle rayuwar duniya kawai ba komai bace illa la'ibun, wasa, wa lahawun, da shagala, wa zinatun, da kwalliya ado, wa tafakhurun bainakum, da alfahari tsakaninku, wa takathurun, da kuma takaran tarawa, fil amwali, ga dukiyoyi, wal auladi, da yaya.
والأولاد.
Abinda ake ta yi duniya kenan. Kamar ghaisin, misalin ta ita duniya kaman ruwan sama ne da aka saukar da shi, aka fitar da aka yi shuka, tsirrai suka fito. Nan asalin gais ruwan sama ne.
نعم.
To amma nan ana nufin abin da ya zama sakamakon ruwan sama din shine tsirin da ya fito, shuke-shuken da mutane ke yi.
نعم.
A ajabal kufara, wanda ya ba manoma sha'awa, nabatuhu, tsirran da shuka ta fitar, wato abin gona kenan, amfanin gona.
نبات.
Sun mai hij, sannan ya bushe a ƙarshe, fatarahu musfarran, sai ka gan shi yayi ya bushe, yayi fatsa-fatsa, ma'ana yayi ja saboda ya bushe ya fatattake. Thumma yakunu hudama, sannan ya zama tattaka. Wa fil akhirati azabun shadid, kuma a lahira azaba mai tsanani take. In dai wahala kake tunani a duniya, to ba komi ba wata wahala ma in an kwatanta da lahira. Wa maghfiratun min Allah, da wata irin gafara daga Allah, wa ridwan, da kuma yardansa, lalle suna can lahiran nan. Wa mal hayatud dunya, ai ita rayuwar duniya ba komai bace illa mata'ul ghurur, in banda wato jin daɗi na rudi. Wato Allah subhanahu wata'ala yana bayyana muna matsayin duniya ne domin mu guje ta, yana kuma bayyana mana matsayin lahira don mu neme ta. Duniya ƙyale-ƙyale ne wanda suke wucewa, kamar yadda bayani ya gabata jiya, me ke cikin duniya in ba abin nan wasa ba, wanda na yi bayanin wasa da nau'ukanta a yau, da wuraren da aka bubbuɗe mata wanda suke shagaltar da mutane daga ibada, su shagaltar da mutane daga sallah da ambaton Allah, su shagaltar da zuciya, su mai da mutane marabkana, yadda ko mutum na ibada bai jin daɗin ibadat, saboda an kashe mai zuciya da abubuwan shagala na ƙyale-ƙyalen duniya. Shi ya ma aka shar'anta azumi don ya riƙa juyo da hankalinmu ga Allah, ya riƙa juyo da tunaninmu ga lahira. In kada a ƙyale mu kawai mai ta cin abinci ko yaushe cancan cancan cancan, sai kenan hankali sai ya zan ya ɓace daga batun lahira, sai a ga kamar duniya ita ce wurin zama. To don haka wannan la'ibun da lahawun abubuwa ne yau wanda su ne suke zama ƙalubale gare mu ga neman lahiranmu. Kamar yadda na fara magana jiya, kun ga wayan nan da ke hannayenmu, to sai wanda Allah ya kiyaye. Amma an samu hanyar shagaltar da mutane daga al'amuran addini. Duk inda aka zauna mafi yawa su ita ke ɗauke hankalin mutane. Sai ka ga abin da ya kamata a mai da hankali gare shi, sai zan ba shi ake mai da hankali a gare shi ba. To kuma ita ce gafala, ita ce sanadin gafala. Abin da ya shahi wasan motsa jiki duk tana nan cikin wayan.
نعم.
Duk abin da ya shahi wasanni masu shagaltar da zuciya duk suna nan cikinta. Abin da duk satellite zai yi, talabijin zai yi, gidajensu talabijin da satellite da sauransu duk an tattaro cikin waya an sa. Lissafe-lissafe ne da tunanin menene, duk komi an sa cikinta. Don haka mutum ya yi ƙoƙari kada ya zama wanda aka rafkanar da zuciyar shi daga ambaton Allah da sallah. Jiya don mun karanta ayoyin da suka yi magana abubuwan da ke shigaltar da mutane daga ibada, irin su giya da caca da sauransu, duk akwai su cikin wayan nan. Allah ya sauka. To sai kuma tafahurun, alfahari wanda mutane za su yi ma juna. Duk wani abu da ake tara bai wuce don a yi kuri ba. Wani lokaci yan kaɗan ne suke tara abun duniya don su more mashi a duniya da lahira. In ba haka ba, abin da ke ga wasu ya ishe su, amma ba sa son a wuce su ne don kada a yi musu kuri a ce ana da kaza ba su da shi. Don haka abin da duk wani ya mallaka ni ma sai mallaka, in dai kuɗi ne ka sayen shi, in dai kuɗi ke sayen shi, to lalle sai na sai shi. Sai haka ana takara tsakanin wannan da wannan. Ba irin shi ne kai Abu Jahal ya baro ba?
Na'am.
Abu Jahal da Allah ya kuma manzo sallallahu alaihi wasallam gaskiya ta bayyana, me yace? Sai ya ce, a to ya zan yi imani da shi tunda gidanmu da gidansu akwai takara, akwai nuna gasa, duk abin da sun kai gidansu sai mun irin shi, ba su himu ba. Don haka yau sai gashi gidansu an samu annabi. To ni yanzu in na yadda annabi ne, ya zan yi gidanmu a samu annabi? Kenan mun koma ina? Wai an wuce mu kenan.
An wuce su.
Don haka shi yasa ya ce shi ba zai yi imani ba, sai dai a yi ta rigima, ya ta cewa ƙarya ne, ƙarya ne, ba ma so, ba ma so. Dan adawa kenan. Allah ya sawaka.
Amin.
To don haka abin duniya bai kamata ma a shagala da wannan. Baka da lokacin tsayawa takara abin duniya da wani. Ba ka ganin ko kan hanya yana tafiya, wanda duniya ta ci galaba zuciyar shi, in suna da abin hawa sai ka ga bai yadda a wuce shi. Wani bai yadda aka wuce shi akan hanya. Wai da ka zo ka wuce shi akan mashin, sai ya dibi naka, ya dibi nashi, sai ya ce kai, wane kai, ko sabunci nawa yahi kaza, nawa yahi kaza, nawa yahi kaza. Haka nan in mota ce, sai ya kalli motar da ta wuce shi, sai ya kalli tashi, da ya ga cewa bata hi tashi gudu ba, sai ya tashi ya ƙara gudu, sai ko ya rama. Menene wannan? Tafakurun ne, takara ce kawai ta kuri, shi ma kada a ce an fi shi. To me amfanin wannan tahiyar wanda ƙarshen ta in ba ku yi hankali ba ta kai ku ta baro? To wannan duka abu ne na duniya wanda Allah ke kushe shaida nuna mana kada mu biye mashi. Sannan kuma akwai wani ɗan uwa ma da yake da wannan ɗabi'a, lokacin da yana da sabon mashin, wato idan ya hito gabas, kai kuma ka hito yamma, kuka haɗu, ya kalli mashin ɗinka, ya kalli nashi, sai ya ce ai ma sai ya juya ya tsere da kai. Ba ma hanya ku guda da shi ba, wai sai ya juya ya je iya ga kana gudu, kai ka hito gaba, ya hito yamma, ganka a guje, sai ce wannan ma ya rena mutane. Sai ya juya ya kwana ya bi ka, sai ya wuce ka, sannan ya dawo kuma ya fice ta inda za shi. La ilaha illallah. Wata fakhurun bainakum wata kathurun da kuma takaran tara abin duniya, wanda wasu abubuwan kawai kaga ana tara su, ga abin da ya kamata a yi ba a yi ba.
bainakum fil amwali,
Saboda mi? Saboda dai a ce akwai kadarori. Kaga wani gida ya yi shekaru ba a ciki, ba haya, ba a taimako, yana nan kawai an aje gaban za Allah. Wani abun ma sai an tuna sai ce ani na mamanci da shi. To me yasa kan mance da shi? Ga bayan Allah can suna buƙata, kila ma akwai dangin shi da ke haya, zaune gidajen haya. Dan me ba za ka ce su je su shiga ciki ba? Ko wakafi ka bayar, ka ce iyakar ranka kai mai abu, in ka mutu ya dawo hannun magada. Ko ka bayar iyakar ran wanda ke ciki, in ya mutu ya dawo hannunka. Ko ka bayar iyakar shekara kaza, ka da taimaka ai. Ko ka ce ka bawa ne kawai. Allah ya taimaki Sheikh Abbas ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Wani kisa da ya bayar ta wani mai kuɗi.
Na'am.
Ya ce mishi, malam, bashi ya yi min yawa ga mutane, sun riƙe min kuɗi malam.
Ina bin mutane kuɗi, na yi lissafi sun hi miliyan 100. Malam ya ce, to ka ce ka yahe musu mana ka huta. Ka ce ka yahe musu.
Na'am.
Gashi kuma yana jin nauyin malam. Ya yi shiru, ya yi tunani, ya juya, ya juya, ya ga kun ba mahita, kawai sai ya ce to ya yahe musu.
Allahu akbar.
Ya ɗauki maganar malam. Ai ba a daɗe ba kawai sai ya kira malam, ya ce wallahi na samu natsuwa a zuciya na fiye da kake tsammani. Kuma wallahi ba a daɗe ba sai gashi an kawo mun tallan wani gida ko wani wuri mai muhimmanci, na saye shi, sai da na samu riba da ta yi wannan kuɗin.
Allahu akbar.
Su wayancan kuma suna can suna mi?
Suna jin daɗi.
Suna farin ciki, su ma sun samu farin ciki.
Ƙwarai.
Ka gani? To kaga inda ya riƙe wannan yana ta kuri ana an riƙe mai kuɗi, shi sai ta wahala a zuciyar shi. Ya ta kwana yana tashi da tunaninsu, su kuma can suna ta kwana suna tashi da tunanin ana bin su bashi. To saboda haka abin duniyan nan ba komai ba ne, iyakar ku ta wannan takara, ka zo ka mutu, wanda kake bi bashin su mutu, a je can lahira a gamu, inda kowa na buƙata abin da bai taho da shi ba, abin da ba zo da shi ba shi ake buƙata. Ga ka da kayan aiki amma ba ka yi amfani da su ba. Shi ne malam yake cewa wa haqiqatu hadhihi haqiqatu dunya. Wayannan abubuwan guda huɗu da kaji ba Allah ya faɗa su ne haƙiƙanin duniya: la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun wa takathurun. Su kenan. Sai ce wa ma'a hadha lahaw wal la'ib wa tafakhur wa zina la tabqa. Kuma ƙarshen ta duk waɗannan abun ba su dawama. In mutum ya ce wasa ya samu gaba ta gaɓoɓin jiki, guje-guje ne ko tsalle-tsalle ne ko bugu ne ko kokowa ne ko darace da caca da sauransu, wata rana ko an ce ya zo ya zai yi?
Bai iya.
Da tsufa ya zo dole ya bari. Wanda ya kama ya saba da chatting koyaushe, ya haita batun matan shi, ya haita batun 'ya'yan shi, ya haita batun karatu. Ko karatu ake irin haka wurin tafsiri, ba sauraron karatu yake ba, yana ce yana kallon wani abu daban. Akwai radda ko an ce ya duba bai yi, ido ma kila sun gaji, ido sun dakale, suna ruwa, in an bar shi ya yi tsawon rai. Da ya ga yara na sai ce, ai wannan duk mun yi shi. A yanzu fa?
Bai yiwa.
A bai yiwa kenan. Haka nan alfaharin da kake yi da abu kaza, kafi wani kaza, kafi wani kaza, shi ma za ka kai inda ba za ka yi ba. In an baka da rayuwar, duk abin da ka tara za ka kai inda ba ruwanka da shi kwata-kwata. Ga daɗi kana kallo baka ci, daɗi ya koma maka kaman guba. Oh, wannan banza, ku yi can da shi, ku ba da ruwan kunu. Duniya kana zaune ta ƙare, ba ka da magana. Haka nan tarawan da kake yi, ta kana kallo ko ciniki ba a yi da kai. Dukiyarka ce, amma da an zo ciniki ba a yi da kai, kai yanzu ba ta ciniki haka ba, an gama. Saboda haka ko ta bakka ko ka batta. To menene zai tabbata, menene ke da muhimmanci sadda kake duniya? Sai ce wa fil akhirati azabun shadidun wa maghfiratun min Allah. Wuta da aljanna suke da tabbas. An fahimta ko?
Na'am.
To ka watsar da wasanni da duk abin da ke shagaltar da kai daga samun aljanna, ka kama sallah da ambaton Allah. Duk abin da kake nema duniya ya zan shina taimaka ma wannan ne. Kana neman duk abin da kake nema ne ya taimaka maka ka samu lahira. Amma in ka shantake da wasanni da shagulgula da takara da alfahari da abin duniya, to ƙarshen tafa wuta kake neman ka koma. Kai na ana ta girmama ka, ana kewaye ka, kana shan iska, kana shan AC, kana cikin manyan gine-gine, a ce ka gama zama cikin ka koma wuta, ya yi maka yau?
Bai ba.
Bai kyau ba. Saboda haka sai Allah ya buga misalin duniya kamar shuka ce da aka yi, an yi ruwan sama, an yi shuka, damana ta dawo. Yanzu abin da za mu fuskanta bayan sallah kenan insha Allah. An saukar da ruwa, mu je mu yi shuka, kwana biyu gero ya hito, ya yi yabanya, ya yi hito, ya yi yana jan hankali. Shine ajabal kuffara Nabatuhu, tsirran shi ya ba manoma sha'awa.
nabatu.
Wannan kuffar, wasu malaman tafsir sun fassara shi al-kuffar ana nihin manoma, su ne ake ce mashi kuffar. Kufurun ne na luga.
Na'am.
Wato asitiru, Wato rufewa, yadda suke sa iri cikin ƙasa su rufe, shine kufurin da suka yi.
Na'am.
Ba kufurin na shari'a ba, na hita musulunci ba.
Na'am.
Wai su kuma suka ce a yana nan zahirin shi, a ajabal kuffara nabatuhu, wato shi wannan shuke-shuken yana ba kafirai wanda suka kafirce ma Allah shawa. Aka ce wayannan kafirai su ne duniya ta makalkale ma a rai, ba abin da ke burge su sai abin duniya. Don haka idan kayan gona suka hito su ke burge su, ba sa tunanin lahira. In ce to wannan fassara kan in aka tafi a kanta
Za a sha duka da yawa.
gaskiya akwai matsala, saboda waccan ta farko ta daidai da manoma, domin duk wanda ya shuka abu ya hito ya yi kyau, yi ujibuhu, yana ba shi shawa ko bai burge shi?
Yana burge shi ƙwarai.
Yana burge shi matuƙa, ko ba ɗan duniya ba ne zai yi sha'awar abin nan saboda yana da gurin da yake son ya kai gare shi. Saboda haka wannan fassarar ta farko sai tafi daidai da sauƙi-sauƙi ga yanayinmu. Amma da ita ko ta biyu tana da wani haske da take bamu.
Na'am.
Duk yadda kake manomi, kakka yadda ka shagale da ganin sha'awar kayan gonan nan. In dai ka ga mai kyau ka gode Allah, in ka ga matsala ka yi haƙuri, Allah shi mai da alheri.
Na'am.
An fahimta ko? Ka ɗauka cewa wannan duk shekara gashi ina nomawa, duk shekara ina nomawa, ashe duk ba komi ba ne, abu ne wanda ke wucewa. Da shekarar da ta yi kyau ga kayan gonan da wadda ba ta yi kyau ba, duk wucewa za su yi. Me zai tabbata? Sadda ka samu ta yi kyau ka gode ma Allah, ka bi Allah da shi, ko a ka gayyato wani makaɗan 'yan dambe ne aka wataya dan ka samu kaka ta yi kyau. Ka san wasu abin da suke yi kenan. In an kai kaka mutanen karkara sai ga ji kaɗe-kaɗe sun tashi, ana ta bukukuwa, ana ta sharholiya, ana ta ɓata dukiya. Har dai irin al'adar da mutanen mu ke yi, daga an zo wurin aure a yi ta kashe abinci wanda bai da amfani. Al'ada iyaye mata ba su da wani tanadi illa harkar biki kawai. Su dai ba sadaka balle su samu lada, alfahari kawai nan ya kare musu. A ce wurin bikin ɗiyarta guru kaza guda nawa tassa. Kaji wai yan kajin ma yanzu tun ana yanke manya, har yanzu ana yanke yan tsaku, yan tsaki, yan me ake ce musu?
Yan talutsa.
Yan ƙananan kajin nan. Ka san Hausar Kanawa ce kila ko? Tsaki, yan tsaki. To ko yan cinye ciwo za a ce. Saboda haka suna yankan ƙananan kaji abin tausayi. Daga an sawo su, an sawo su malam, wai guraye ake zaba, guraye, an tara guraye, amma gurayen da ko ita aka ce ta zana ta ci ba su ba ta shawa. Wai kai da a dai lisa wai ta sa guru kaza, ta yi dan masa kaza, ta kai kaza, ta kai kaza, ta kai kaza. Ga ta nan kuma ko riga ba ta da a jikinta, ko riga ba ta da a jikinta, ba ta da ko takalmin ƙwarai, ba ta da kushi hida ƙwarai ta kwantawa, ba ta ci ta ƙoshi yadda ya kamata. Ta nan duk ta tattara ta dai alfahari, wai har da alewa aka yi faifai faifaifan alewa kaza ta yi. Duk ba ta fakurin ba ne a ce dai ita nata biki ya na gidan ya gidan wanci. Duk a kwashe arziki a kai, kun ba don Allah ba, ba don lahira ba. Alhali ga abu can lahira, wa fil akhirati azabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa ridwan. Wallahi a mai da hankali, aya tana kiran mu ne mu mai da hankali. Wallahi lahira akwai wuta, akwai aljanna. Duk wanda ka nema shi zaka samu. Duk wanga shirme kada mu yadda ya shigaltar da mu daga aikin da zai raba mu da wuta ya kai mu aljanna. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur.
Illa
Wannan durudi ne. Kakanni da iyaye da suka wuce suna yi wannan, ina shike? Ina ɗiyan masun da suka yi? Ina gurayen da suka yi tun masu yanka kajin ƙwarai din ma? Duk ya wuce. Yanzu sakamakon da suke can suna jira, sakamakon da ya kamata wayannan abubuwan inda na Allah ne ake yi, suna can da abinsu. Amma tun da ba na Allah ba ne, kun ba don Allah aka yi ba, ya tafi ga banza, an halaka dukiya ga banza, ba a tara komi ba. Don haka mu aji miyagun al'adu, balle masu zuwa suna shirka don ɗaya gonarsu ta yi kaza, don shagon su ya zama kaza, don su kowa kwastomomi, suna shirka don wannan abin na duniya. Wani saboda wasan dambe sai ya zama mushriki don ya buge mutane.
Wani saboda wasan kokowa zai zama mushriki dan ya taka da maza. To ka kada maza din nawa mai ka samu na a wurin Allah? Zunubin kana nan wallahi, duk tikar da kawa dan uwanka musulmi sai an rubuta. Da ka kama dan uwanka kan murƙushe shi ka kada shi.
Mm.
Wani ma akwai wanda zai daga dan uwan shi ya aje shi ta wuya ya karye ya mutu.
Mm.
Wannan kisan ba za ta tafi banza ba. Wasanni ne ma haramtattu, ka kuma mashirki saboda su.
Subhanallah.
Wani ga dukiya Allah ya bashi komi da komi gwargwado ya tara, amma sai ya zama shirki wai dan ya hewa ne, saboda ya hewa ne sai ya je yana shirka. Wanda ya tara kuɗi wai sai ya samu wani mugun malami ya aje shi zaure, yana taimai shirka, yana taimai shirka, wai shi zai ƙara mai kuɗi, shi kuma gashi sai an sallame shi. To yana dubara take nan saboda Allah. Gaba ɗaya duk abin da ka samu, wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin.
Wala tansa nasibaka wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Mm.
Ka nemi gidan lahira da arzikin da Allah ya baka, ka daina neman gidan wuta da arzikinka. Wallahi wasu da arzikin nan da Allah ya ba suke neman gidan wuta. To akwai ta ko wallahi tana nan a lahira. In ko wasu kuma suna neman aljanna tukuru. Cikin azumin nan yanzu wani ya tara abubuwa, ya ciyar da talakawa, ya tufatar da marayu, ya ciyar da marayu, ya taimaka ma dangi, ya taimaka ma makwabta, ya buɗe wurin da ake ciyar da mutane masu azumi, kuma ya gama ya wuce umra. In ya dawo kuma a ci gaba da ibada tare da shi, a ci gaba da zaman karatu tare da shi. Ƙila ma shi mai karantarwa ne ko ana karantar da shi, yana zama daidai da wanda duniyar shi ta shigaltar da shi, ya ɗauki bokaye ya kai su Makka su je can su yi mashi shirme. Wasu miyagun malamai ake kaiwa Makka su je can su yi ta bid'a, wai alhaji ya biya musu umra. Ko kuma a yi yamma da su. Kun san yamma ko?
Ina akram kallahu.
Can wajen wasu waliyan shaidan, wai za a je can a yi mai addu'a kuma.
Okay, to tota.
Su kansu ba su san Allah ba, balle su roƙe shi ya ansa. Wallahi wasu da yawa ake kai su Makka sai ta shirka, kuma wai kai ka biya musu. Allah shi kare mu daga sharrin shaidan.
Amin.
Wani malami ke cewa la ɗiba lil aishi ma damat munaggasatan ladzatuhu biddikaril mauti wal harami. Yace rayuwa ba ta da daɗi in dai ta zama tana da garwaye. Duk rayuwar da take da garwaye da farin ciki da baƙin ciki, da lahiya da ciwo, da bacci da rashin bacci, da ɓacin rai da farin ciki, kai wannan rayuwa ba ta da daɗi. Ku gaya mini wacce rayuwa ce ke da haka nan? Eh? Ko ba ku fahimta maganan ba? Wace rayuwa ce ke garwaye da abubuwa waɗanga farin ciki da baƙin ciki, ciwo da lahiya,
Mm. Mm.
samu da rashi, bacci da rashin bacci?
Mm. Mm. Rayuwar mu ta duniya ta ɗan adam ta ce.
Rayuwar duniya ita ce ake bamu labari nan.
Na'am.
Ya ce to duk rayuwar da take haka nan to ku sani ba ta da daɗi, kada ka dogara da ita, ka nemi wata. Eh? Yawwa, hiyar duniya. Yawwa, masluba ne. Saboda haka wannan rayuwar duniya haka take garwaye, sururun wa huzunun wa shima'un wa furqatun, da baƙin ciki da farin ciki, da haɗuwa da rabuwa, da ciwo da lahiya, haka suke.
Mm. Da rabu.
Daga ciwo ko rashin lahiya, daga kana cikin farin ciki wata rana sai cikin baƙin ciki, daga kana iya bacci mai daɗi sai ka zo wata rana baka iya bacci, da kana tare da masoya wata rana sai ka rabu da su, kana cikin samu wata rana a ce abu ya ƙare.
Mm.
Ka gani? To haka duniya take. To wannan rayuwar da take da wannan garwaye, ya ce ba ta da daɗi, ka je ka nemi wadda ba ta da garwaye, rayuwa mai daɗi zalla. Ina kenan?
Lahira.
A sai aljanna, sai lahira.
Allah ka ba mu aljanna.
To kada wannan mai garwaye ta hana ka samun mai wadda mai tsantsa tsantsan tsantsan jin daɗi. Yace lazzatuhu biddikaril mauti wal harami, duk daɗin duniya garwaye yake da tuna mutuwa da tsufa. Duk yadda ka tara ka samu ka tara ka cika ka batse, abubuwa biyu ɗin nan za su zo su taka ma birki, ko mutuwa ko tsufa.
In ma baka mutun da wuri ba, tsufa ya zo ya taka ma birki. Mata kana kallo sun taso.
مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض.
Na'am.
أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
To kaga rayuwa kenan. Sabiqu, Allah ya ce ku yi rige-rige ila magfiratin, zuwa ga wata irin gafara.
ila
Wannan magfiratin na kira kenan.
Na'am.
Fi siyaqil isbat, ta zo cikin siyaqil isbat, babu wani korewa da ya kira ta ko tambaya ko sharadi, babu. Kawai umarni aka baya, sabiqu, sai ce ila maghfiratin.
Na'am.
Wato ya ta fa'idantar da idlaki, an saki abun kawai kai tsaye don kasancewa babban abu ne. Ka yi tsere-tsere, ku yi tsere-tsere wajen gafara, wato ku ba tsere-tsere wajen mi?
Neman wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun.
la'ibun wa lahawun wa zinatun Wa tafakhurun wa takathurun bainakum fil amwali wal amwal wa takathurun fil amwali wal aulad.
Na'am. Na'am.
Wayancan abubuwa guda huɗu ku bar rige-rige gare su, ku dawo ku yi rige-rige wajen neman aljanna. Shine ya ce wa jannatin, ita ma kaga ta zo na kira fi siyaqil isbat.
Na'am.
Wata irin aljanna babba wadda sai wanda ya je gani. Arduha, fadinta, ka ardi sama'i wal ard, kama faɗin sama da ƙasa. Uiddat lillazina amanu billahi wa rusuli, an yi tanadinta ne ga wanda suka yi imani da Allah da manzonsa, ba 'yan la'ibin da lahawun ba, ba wanda suka shagala da wasan can da shagalar shiririta ba, ba wanda suka tsaya suka shantake da tara kayan ado ba, ba wanda suka shantake da alfahari da abin duniya ba, ba wanda suka shantake da kuma alfahari da dukiya da 'ya'ya ba. A'a, lillazina amanu billahi wa rusuli zalika fadlullah. Wannan falalan Allah ce. Allah ya taimake ka ka watsar da shirme ka kama aljanna. Wannan taimakon Allah ne. Allah ka taimake mu.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim yu'tihi man yasha. Yana ba da falala ga wanda ya so. Sai haga ya zaɓi mutum wanda ana kallon shi ba kowa ba, amma shi ya kowa wayo, aljanna ya sa gaba. Yana da kuɗi, bai da kuɗi, aljanna ta dame shi. Yana da ilimi, bai da ilimi mai yawa, aljanna ta dame shi. Shi dai Allah kawai ya mai da hankalin shi, duk abin da yake yi ba zai shigaltar da shi daga batun aljannarsa ba. Wallahu dhul fadlil azim. Allah ma'abucin falala ne wadda take mai girma. To a wannan aya Allah sai buɗe ta da sabiqu.
Na'am.
Akwai irin ta can, sari'u, yace sari'u.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها كأرض السماء والأرض أعدت للمتقين.
To sun haɗe maka alaran. Allah ya ce wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Kaga farko wannan ta ce sabiqu, waccan kuma ta ce sari'u. Me bambanci? Sabiqu ku yi musabaka, kowa ya ƙoƙarin wuce wani. Sari'u ku yi gaugawa. To mai musabaka me yake yi? Ba akwai gaugawa ciki, ko ba haka ba?
Na'am.
Saboda haka shi mai wannan mai sabiqu yana ƙoƙarin ya wuce ɗan uwan shi.
Na'am.
Takara ne tsakanin shi da wani, bai son aljanna wani tafi tashi.
Na'am.
Kaga da shi da wasu yake takara ko? Shi ko mai sari'u ko shi kaɗai yana gaugawa.
Na'am.
Ko shi kaɗai zai abin shi.
Na'am.
Saboda haka shi sauri yake yi wajen wai sari'u da fil khairati kenan.
Na'am.
Suna sauri ga aikin alheri, kamar yadda siffanta wasu Yahudawan ma akwai na ƙwarai. To saboda haka Duka abubuwan guda biyu ana son ka yi su, suna da bambanci. An fahimta ko? Ana son ka yi musabaka, ana son ka yi musara'a. Musara'a ita ce ba ka yadda a riga ka, ba ka yadda a yi ba da kai ba. Duk inda kana da halin abu da ya hito, za ka yi ƙoƙari ka yi shi. Kamar misali taimakon marayu ɗin ga da ake yi. Kana da abin da za ka taimaka, kakka bari sai an gama. Ka yi musara'a kenan tun da wuri. Kamar wata mata ko sakatare, wata mata da ta fara kawowa, kaga sari'u kenan.
Na'am.
To shi ko mai sabiqu, lokacin da ake bayarwa sai yana kallon wani nawa ya bayar, shi ko sai ya bada sama da haka nan.
Na'am.
Kaga sai yake hi kowa. An fahimta ko?
Na'am.
Shi mai gaugawa shi sai yake yi sauri yayi, kada ya zanna baya. Shi ko mai sabiqu ƙoƙarin yake ya wuce mutane. To kowanne ai alheri ne ko?
Na'am.
A nan kuma sai ce wa jannatin ardu ka ardi sama'i.
ardu Na'am.
Da wata aljanna wadda faɗinta kamar sama da ƙasa. Waccan ko ta ce aljannar da faɗinta kamar sammai.
Na'am.
Ardu has samawatu.
Wal ard. Na'am.
Babu ma kafa tashbihi. Faɗin aljannan nan kamar faɗin as-samawatu wal ard. Kaga wanne ne tafi yawa? Mai samawat.
Mai samawat.
Wannan aljannan faɗinta kamar sama da ƙasa.
Na'am.
Waccan ko faɗinta kamar sammai da ƙasai. A waccan ta fi yawa.
Na'am.
To amma suna iya haɗewa.
Na'am.
In an ce sama da ƙasa, kowace sama tana da ƙasanta.
Na'am.
Kowace sama tana da ƙasa ɗinta. To saboda ita wannan ƙasar, wannan sama ta kewaye ta, ta hita yawa ninkin ba ninkin wajen faɗi, domin kewaye take da duniyar gaba ɗaya. Don tana sama ne muna haka muke ganin ta kamar kwakwahin duniyar mu take. Ina duniyar mu dan wani abu ne cikinta, ta mamaye ta, ta kewaye. To kuma daga nan zuwa can inda take akwai nisa mai yawa. Wasu sun ce tafiya shekara 500. To kuma sama ta biyu ta ta sama ta ɗaya faɗi, ita ma ta kewaye ta. Ita ma ta uku ta fi ta nawa? Ta biyu. Haka nan ta hudu ta fi ta uku, haka ta biyar ta fi ta hudu, haka ta shida ta fi ta biyar, haka ta bakwai ita ma ta fi ta shida. To inda za a haɗa sammai ɗin duka bakwai, can ka je kursiyu, kursiyun kujerar Allah ta mulki, ita ko inda za a ɗauki sama bakwai da ƙasa bakwai a jefa, manzo Allah ya ce kamar an ɗauki zobe ne an jefa daji. Har da mu duka fa, da dabbobinmu da gine-ginenmu da itacenmu da komai, sama bakwai ƙasa bakwai duk a tattara, har da mala'ikun da ke ciki, in aka jefa za mu zama kamar zobe an jefa cikin daji, cikin kursiyu fa. Haka ya zo a hadisi ingantacce. Inda kuma za a ɗauki sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke cikinsu, har da kursiyun gaba ɗaya, to in ka je ka wuce kursiyu sai me? Sai al'arshi. To inda za a jefa su gaba ɗaya cikin al'arshi, kamar zobe aka jefa daji. Saboda haka rabbul arshil azim, al'arshin Allah ita ce tafi komai girma. Duk halittun Allah za a jefa su ba a san inda suka fada ba. To sai Allah ya ce faɗin aljanna kamar sama da ƙasa ko kamar sammai da ƙasai. Wannan girman wannan aljannan wallahi ba iya gane shi a nan duniya. Girmanta sai dai wanda Allah ya kai shi ya gani. Allah ka kai mu gani.
Amin.
Saboda haka a hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato dan aljanna yana kallon mulkin shi ta shekara 2000, iyakar masarautar shi.
Na'am.
Masarautar shi shi kadai ta shekara 2000.
Oh.
Allah sarki. Yanzu wanda ke da babban gida a nan kafa nawa yake samu?
Iyakan miliyan guda dai koli.
Ina mutum miliyan, filin gidan shi nake magana.
Okay.
Ai duka duka bai samu 100 by 100 guda 100. Ina 100 by 100 guda hudu, 200 by 200. Wani babban manyan gidaje iyakar su kenan, in dai ba irin gidan gwamnati ba ne wanda za a ɗiba a ce ya zan kamar girman gonan wani babban manomi. Shi ma menene? To bai kai anguwa guda ba. A cikin gari can wata anguwa yake, cikin anguwa wani dan gehe yake. Ya ambaci anguwarsu sai an nemi gidan shi. Ta ɗijan. To kai dai ko kamar girman Sokoto aka baka kai kadai, kamar girman Sokoto, Da Allah kai ina za ka zauna?
Wallahi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sama da ƙasa. Saman nan in ka je can ga giragizai baka hango gidajen ga da ka wuce giragizai wayan ga sun ɓace. Aka ce gidan mutum ɗaya kenan. Kai Allah akwai arziki. Yan aljannan nan su nawa ne? Suna da yawa.
Suna da yawa.
Suna da yawa, kuma sai ya cika ta. Allah wallahi wallahi in mun san yadda aljanna take da kyau ba za mu shagala da wayan ga abubuwan na tarkacen duniya ba. Allah ya ce alhakumut takathur.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون.
Allah ya ce alhakumut takathur, alfahari da tara dukiya da 'ya'ya ya shigaltar da ku daga neman aljanna. Hatta zurtumul maqabir, gashi har kun ziyarci kaburbura, har kun tsufa ba ku nemi komi ba, kuna nan kuna shirme. Allah ya kare mu daga wannan matsayi.
Amin.
Allah ka ba mu ikon tanadi.
Amin.
Wannan gafara da Allah ya ce a samu da aljanna, ya ake samun? Ya ce ku yi gaugawa zuwa ga gafara. Ya ake samun gafara?
Na'am.
Wato ku yi gaugawa zuwa ga samun sanadin gafara.
Na'am.
Wani abu ina za ka je ka cimma gafara ka ɗauke ta a nan duniya?
Babu.
Ai sai dai ka ɗauki sanadinta. To ga daga cikin asbabun na gafara, malam ya tattaro mana wayansu daga ciki.
Na'am. Na'am.
Akwai addu'o'i, akwai ayyuka.
Na'am.
Daga cikin addu'o'in ka ce Allahumma ghafirli ko rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim ko astaghfirullah wa atubu ilai. Duka addu'o'i ne. Akwai sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi har zuwa ƙarshe. Wannan ya tunatar da ni wani abu da nake so in gyara tun can baya karatun mu sai shaidan ya mantar da ni.
Na'am.
Cikin azkarus sabah wal masa, wanda manzo Allah ya ce in ka karanta wannan addu'ar kayi abin da zai zama godiya na wannan wuni.
Na'am.
Allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika wa mala'ikataka wa jami'a khalqik annaka anta Allahu al-ahad as-samad. Sai ni ce mi allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To alhali annaka anta Allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna muhammadan abduka wa rasuluka. Shine ciko, shine gyaran. Ba ita cike da as-samad lam yalid wa lam yulad ba. A duba ta cikin Hisnul Muslim sai a duba da kyau, Allah ya samu dace.
Amin.
Dan ka san wannan ce yana ji sai ya rubuta. To sai ya zama kuma kila an bashi da kuskure. To Allah ya samu dace.
Amin.
To don haka istighfari yana daga cikin abin da ke kawo samun gafaran nan. Astaghfirullah wa atubu ilaihi. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yin azumi na wannan na wata yana kawo mi sanadin samun wannan gafara din. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato duk wanda yayi alwala mai kyau ya je sallar nafila raka'a biyu bai tunanin komai na duniya ba har ya gama, duk zunuban shi an gafarta mashi. To alarama.
Agar Allah.
Allah ya ba mu iko.
Amin.
Yau mutum ya gwada cikin daren nan, ka je ka yi alwala. Bari mu karanta hadisin.
Na'am.
Man tawadda'a fa asbaga alwudu thumma salla raka'atayn la yuhaddithu bihima nafsahu ghafara Allahu bihima ma taqaddama min dhanbihi. Wannan hadisin kuma akhrajahu al-Bukhari kitabul wudu wa Muslim kitabud dahara, muttafaqun alayhi. In dai mutum yayi alwala mai kyau, kai cikakka alwala kenan, in sun samu ne duk wurin wanke aka wanke sau uku ukun nan.
Na'am.
To in ka gama alwalar da kyau sai ka je ka yi nafila raka'a biyu har ka gama baka yi tunanin komai na duniya ba. Har da zaɓen gobe kaka yi tunani. Ko da kai ne dan takara. Allahu akbar. Kaka yi tunanin hidimar sallah.
Baka yi ma yara ɗinki ba, kakka yi tunanin ka kai ɗinki baka biya ba. Duk wani matsala kakka yi tunani har ka gama sallan nan, to tana jawo gafara. To me yasa yanzu kowanne yau aka ce je gwada tunani yake da ya iya? Me yasa? Wallahi abubuwan ce ne la'ibun da lahawun ɗin can ne. Wasannin nan da abubuwan shagala da suka yi yawa sun ɗauke mana hankali da sa rai ga abubuwan duniya da ya muna yawa. Shi ke sa da an je sallah, yau ana sallar dai haka nan, amma zuciya na wani wuri. Ko karatun Qur'ani mutum ke yi, wallahi ban wanke kaina ba, dukkan mu ban cire kowa ba sai wanda Allah ya tsare. In kana karatun Qur'anin ma a ce hankalinka ya koma ga karatun, sai wanda Allah ya taimaka. Kila sai tana kucewa kana jawowa, ana ta jawowa ana komawa. Allah ka shiryar da mu.
Amin.
To wannan abubuwan da ake samun gafara suna cikin abubuwan da za ka yi ta yi. Subhanallahi wa bihamdi, yawan azkar za su kawo maka samun wannan gafara. Allah ka taimake mu.
Amin.
Don haka wajen natin ita ko wannan aljanna da Allah ya ce ku samu aljanna, wannan aljanna ɗin duk abin da aka ce cikinta sai dai ka ji ya yi kama da sunan abin duniya, amma ya wuce nan, ba irin shi ba ne. Don haka cikinta akwai abin da ido bai taba gani ba, zuciya ba ta taba auna shi ba, sannan kuma ido bai taba ganin shi ba, ido kunni bai taba jin shi ba. Don haka muna fatan Allah ya muna rabo da wannan aljanna.
Amin.
To sai Allah ya ce
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma asaba min musiba, babu wata musiba da ta taba samuwa. Me musiba? Abinda rai bai so ko? Kamar hasarar dukiya ko hasarar rayuwa ko lalacewa kayan gona ko na shago ko rashin lafiya, ciwo da sauran abubuwan da suke da rai na ɓata rai. To babu wata musiba da za ta samu fil ardi wala fi anfusikum, ko a cikin ƙasa ko ga rayukanku. Fil ardi wanda ya shahi ƙasa, girgizar ƙasa misali, musiba ce ko? Haka na mutuwar yan uwa ko iyalin mutum, kaga duka fi anfusikum ne. To duk musiba da ta samu ko a ƙasa ko a jikinku ko a zuciyarku, illa fi kitab, face tana cikin littafi, shine lauhul mahfuz wanda ke can wurin Allah. Kahin ta faru dama akwai ta rubuce za ta faru. Min qabli an nabra'aha, kahin mu halicce ta, ita mi ita musibar.
Na'am.
Ko ƙasan. Fil ardi wala fi anfusikum, ko ku kanku. Uku kenan ko?
Na'am.
To koko duka, malamai suka ce duka.
Na'am.
Duk musibar za ta faru dama Allah ya rubuta ta kahin ya halicci sama da ƙasa, kahin ya halicci mutane, kahin ya halicci ita kanta, duk abin lokacin da za ta faru sai da Allah ya rubuta ta a cikin lauhul mahfuz da shekara 50,000, kamar da ya zo cikin hadisi. Duk matsalar da ka gani ta same ka, ka kasancewa kahin ta faru sai da aka yi shekara 50,000 da rubuta ta. Wannan labari ne Allah ke bamu don ya mana tasiri.
Allahu akbar.
An fahimta ko?
Na'am.
Inna zalika ala Allah yasir. Allah ya ce lalle wannan abu ne mai sauƙi ga Allah, sanin haka da tsara haka kuma ya riga ya faru. To me ake son ku fa'idantu da shi da wannan labarin?
Na'am.
Sai Allah ya ce
لكي لا تعسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم.
Na'am.
والله لا يحب كل مختال فخور.
Allah ya ce likai la ta'asau, dan kada ku je ku yi ta bakin ciki alama Fatakum, ga abin da ya wuce ya kuce muku.
Fata.
Ka ɗauko ɗan noman ka kai talaka, ka kashe 'yan kuɗi, ka ƙila ma har da bashi, an zo noman bai kyau ba, an bakka da bashi, kana cikin jin takaici. Sai Allah ya ce to ka sani tun shekara 50,000 an rubuta haka za ta faru.
Ka zo ka yi ta hidima, ka yi aure, an samu ciki, ana alfahari, ana jin daɗi, an samu haihuwa, sai abin ya wuce ya koma. An samu kaza ya kuce, ana neman kaza ba a samu ba. To Allah ya sanar da ku dama an rubuta haka za ta faru. To dan kada ku je ku yi ta bakin ciki ga abin da kuke so ba ku samu ba. Wala ma asabakum, ko kuma abin da ya same ku marar daɗi, kar ku je ku yi ta bakin ciki akan shi. Ku sallama ma Allah, ku san cewa haka Allah ya kaddara. Shi yasa ya ce al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mumini mai ƙarfin imani ya yi mumini mai raunin imani, amma duka suna da alheri. Ya ce wasta'in ala ma yanfa'uka, faharis ala ma yanfa'uka, wasta'in billah wala ta'ajas. Kai ta kwaɗayin samun abin da zai amfane ka, kakka kasa, kakka yi rauni dan ka ga yau baka samu ba, ci gaba da nema. Dan ka kai hasara yau, kakka ja baya, ci gaba da kwaɗayi, ka nemi taimakon Allah. Kuma in wani abu ya same ka, kakka ce inda ba dan kaza ba, a'a, wannan yana buɗe ƙofar shedan ne. Sai dai ka ce ƙaddarallahu ko ƙadarullahi wa ma sha'a fa'al. Wannan ƙaddara Allah ce, duk abin da Allah ya so shi zai faru. Ana son ka sallama ma Allah in ya jarabce ka da abin da baka so, kamar yadda kake jin daɗi ya jarabce ka da abin da kake so. To da samun maka abin da kake so da samun maka abin da baka so duka jarabawa ce. Ba wai kowanne zai zama ci gaba ba, sai ka yi abin da Allah ya ce. Shine ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra'u shakar fa kana khairan lahu, wa in asabathu darra'u sabar fa kana khairan lahu. Manzo Allah ya ce al'amarin mumini akwai ban sha'awa, al'amarin mumini kowanne alheri ne. Idan abun alheri ya same shi, abin da yake so, ya yi sana'a ya ci riba, ya yi noma abin ya yi kyau, ya samu 'ya'ya duk sun rayu, ya buɗe shago kasuwa ta ci gaba, ya yi takara ya ci zaɓe da sauransu, sai ya gode ma Allah, ba zai ɓarna ba, sai ya bi Allah da abin nan. In ko abin da bai so akasin wa'annan suka samu, sabara, sai ya haƙuri ya san haka Allah ya ƙaddaro. To sai abin kuma ya zama alheri, hasaran ma sai ta zama alheri. Don haka wannan musiba sai ta koma wata babbar kyauta ce. Gashi Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun.
وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Na'am. Ulaika.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Ga salatin Allah, ga rahama, ga shiriya. To duk abin da ka rasa sai Allah ya baka wa'annan, ai yahi wancan da ka rasa. Saboda haka Allah shi ba mu haƙuri, ya ba mu dangana, ya ba mu ikon godiya ga abin da ya ba mu.
آمين.
Allahumma ja'alna mimman idza un'ima alaihi shakar wa idza ibtuliya sabar wa in aznaba astaghfar. Allah ka sanya mu cikin wayanda idan sun samu ni'ima za su yi ma godiya. Idan Allah ka jarabce mu, ya zama muna da haƙuri da za mu yi haƙuri. Idan kuma mun yi zunubi za mu yi istighfari sai mu tuba. Wannan su ne mafita ga rayuwar duniya. Allah taimake mu. Barakallahu li wa lakum, walhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Takarda ta ce cikinmu nan, amma dai ban da ni. Ta ga wanda ka yi mata.
A'a.
To, don haka abin da dama mun taɓa irin wannan zama. Ta ambata muna waliyinta ko lambar waya. Ita takarda ba ta cikakken bayani. Daga malam ko kai ne ko Allah rama ko shugaban ƙungiya ko shugaban kwamitin marayu. To ni dai ban da ni.
Ko sakatare.
A da Allah shi ta malam. To ta aiko mana sunan waliyinta ko lambar waya. A taimakon marayu.
يا الله يا منان يا خالق الإنسان يا من رفع السماء بلا عمد يا من احتجب بحجابه فلا يراه أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu rayukan mu albarka. Ya Allah, ka yaye muna damuwa da bakin ciki da bacin rai. Wannan karatu da malam yake mana, Allah ya ƙara mu rayuwar shi da tamu albarka. Allah ya saka mishi da alkhairi, ya sa a cikin mizanin hasanat nashi da mu baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka wa'annan iyayen namu da suka tarbiyyantar da mu akan riko da addini, Allah ya ƙara mu rayuwarsu da dukiyarsu albarka. Allah ya ba su kariya, ya kare mana su, ya ƙara mu rayuwarsu albarka. Allah muke roƙo ya sanya albarka a rayukan mu baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka dukkanin masu buƙata mabambanta na kusa da na nesa, ya Allah ka biya mana. Marasa lafiyan cikin mu, ya Allah ka ba su lafiya. Masu buƙata a wurinka, Allah kai ke biya, Allah ka biya mana. Ya Allah, waɗanda ake bi bashi, Allah ka hore musu abin biya. Ya Allah, ka kawo mana sauƙi a wannan al'umma. Allah ka amintar da mu a duk inda muke. Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, wannan jagorancin da ka canza na shugabanci tun daga sama har ƙasa, ya Allah ka sa ya zama alkhairi ga wannan al'umma. Ya Allah, ka sa ya zama alkhairi ga wannan al'umma. Ya Allah, ka yi musu jagora, ka aza su ga abin da kake so kake yarda da shi. Ya Allah, mai buƙatar jari, Allah ka bashi. Mai buƙatar cin nasara a jarabawa, Allah ka bashi nasara. Ya Allah, mai buƙatar aure, Allah ka bashi nasara. Ya Allah, waɗanda adda aure, Allah ka ba su haƙurin zama da juna. Wanda adda matsala da iyalinsa, ya Allah ka sulhunta su. Waɗanda ba su samu aure ba, ya Allah kai ke bayarwa, kai ke wadatawa, Allah ka wadata su. Allah ka azurta maza da mata nagari. Ya Allah, ka azurta mata, ka azurta mata da maza nagari. Waɗanda duk suke ƙoƙari wurin taimakon bayan Allah da marayu, Allah ka sa ma dukiyarsu albarka. Allah ka kare su ga dukkan sharri. Allah ka ƙara musu albarka a rayuwarsu da dukiyarsu. Shugaban wannan ƙungiya, Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya kare mana shi. Allah ya ƙara mu rayuwar shi da dukiyarsa albarka. Ya Allah, muna roƙonka wannan dattijo naka, ya Allah muna roƙonka ka ƙara mu rayuwar shi albarka. Yadda yake irin ƙoƙarinsa da sauran ƴan uwa iyaye da ke taimaka masa, Allah ya ƙara mu rayuwarsu albarka. Wannan ibada da ake gabatarwa ta Ramadan da sauran ibadu baki ɗaya, ya Allah muna roƙonka ka karɓa mana. Allah ka wanke zukatanmu da yi ba don neman yardarka ba. Ya Allah, idan mun yi, ya Allah muna neman agajinka, ya Allah ka karɓa. Ya Allah ka karɓa mana. Ya Allah ka sa mu yi don neman yardarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.